Kar fa ku ji an ce milky cincin ku yi tunanin wani madara mai yawa ake tsindima mishi. No, madaran ki kaɗan za ki yi amfani da shi. Sannan duk wanda ya zo yana cin cincin ɗin nan, yana ci yana jin wannan madaran, duk da ba madara mai yawa kika yi amfani da shi ba. Hajiya ta, gaskiya bai kamata a barki a baya ba, ki zo ki upgrading cincin recipe ki. Assalamu alaikum, welcome to my kitchen where halal meals are made with love. Da farko dai za mu yi amfani ne da 4 cups of flour, wanda shine kwata kenan. Za ki yi amfani da flour kwata, ba sai kin auna 4 cups ba in baki da cup. Sannan sai na kawo sugar half cup na zuba, na kawo madara 1 over 4 cup na zuba, wanda kawai zaki iya amfani da Peak sachet guda biyu ko kuma kowane irin madara na sachet ma guda biyu. Sai na sa baking powder 1 teaspoon, sannan kuma sai na sa milk flavor shi ma 1 tablespoon. Milk flavor akwai na gari, akwai na ruwa. To shi na gari da ake sayar da shi a sachet ɗin nan ya fi ƙarfi, wanda kina ci ko mutum ya ɗauko, kafin ya kai baki zai dinga jin ƙanshin wannan madaran. So bayan milk flavor da baking powder, sai na kawo butter, sai na zuba butter kwata zaki sa. In kika siya Simas guda ɗaya, zaki raba shi gida huɗu. In kika raba gida huɗu, sai ki ɗauki kashi ɗaya sai ki sa a cikin nan kenan. Amma zaki iya doubling recipe ma. Instead of yanzu ba mun yi amfani da kwatan flour ba, in zaki yi amfani da flour rabi, kin ga zaki sa butter rabi kenan. So haka dai zaki measurement naki. So bayan ki sa butter, zaki mummurshe shi har sai butter ya shiga cikin fulawan, ya zama babu gudaje ko kaɗan, ya zama kamar haka. Sai ki kawo ruwa sai ki zuba. Na yi amfani da ruwa 1 cup, amma ba lallai ke ki amfani da wannan 1 cup ɗin ba. Kawai za ki sa ruwa ne yadda zai ishe ki damawa ya zama cincin mai tauri. Ana so cincin naki kar ya yi ruwa da Allah, ya zama yana da tauri, ba can sosai kamar kwaɓin me yake da suna, kamar kwaɓin taliya ba, amma dai cincin naki ya samu yayi kauri sosai. Saboda kun ga lamari na cincin, duk inda aka ce siga yayi yawa ko kuma butter yayi yawa ko kuma kwaɓin ki bai yi tauri ba, to cincin naki zai sha mai. Abin da yake sa cincin shan mai kenan, ko sigan ki yayi yawa ko butter ki yayi yawa ko kuma biki kwaɓa shi da tauri yadda ya kamata ba. So kun ga nawa a nan ruwan bai isa ba, so sai na ɗan ƙara ruwa kaɗan, sai na ci gaba da kwaɓawa har sai da ya haɗe jikinsa. You have to be patient, ki yi ta yi. Zaki ga wani lokacin kaman you need to add more water, amma ina, wannan ruwan zai iya isan ki ki kwaɓa cincin naki kamar haka. So kun ga yadda kwaɓin cincin nawa ya zama. Yanzu zan ajiye shi ne in rufe shi ya zauna tsawon minti 10. Wannan zaman da zai yin zai sa ruwan ya shiga jikin shi sosai. So gashi nan, after 10 minutes kenan na fito da cincin ɗina, sai na sa akan kneading surface ɗina, sai na ɗan ƙara kneading nashi kaɗan haka. So bayan na yi kneading nashi, sai na zo na raba shi gida biyu. Da Allah in kun kalli bidiyon na har zuwa nan kuma ba ku yi subscribe ma channel ina ba, ku danna min subscribe. Subscribing kyauta ne. Duk lokacin da na ɗaura bidiyo za ku zama mutane na farko da za ku fara gani. Sannan kuma in kun gama kallon bidiyon, kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, kuma in kun yi recreating recipe nan, ku zo ku ban feedback naku a comment section. So bayan na raba dough ina kashi biyu, sai na kawo fulawa sai na yaryada a kan kneading surface ina, saboda in zan yi flattening nashi kar ya kama ƙasan. So bayan na yaryaɗa, ga dough na, na ɗauki kashi ɗaya, shi ma na sa fulawa a sama, sai na fara rolling nashi. Za ki yi rolling nashi ne ya yi flat sosai. Though in kina da injin taliya za ki iya using nashi, saboda ya fi sauƙi da injin taliya, ba sai kin zauna kin yi ta yi da hannunki ba. Amma in baki da injin taliya, za ki iya bin wannan method da na yi, kawai ki rolling nashi. So bayan kin gama rolling nashi ya zama flat kamar haka, sai ki samu either wheel cutter ko kuma reza ko kuma wuƙa, duk wanda kika saba cincin da shi, it will serve the purpose. Sai ki kawo sai ki yanka. Na cire edges ɗin da farko kafin fara yanka cincin ina, saboda in samu exact square shape da nake so. Amma in har shape na cincin bai dame ki ba, kowane irin shape kike so ki cire, ba sai kin cire wannan edges ɗin ba, za ki iya yanka cincin naki haka. So gashi na sai na kawo na yanka cincin ina. Ban yi cincin ɗin manya ba gaskiya, though bai kai kankantar mini cincin ba, amma na yi su dai ɗan daidai haka, saboda na fi son ganin cincin haka. Kuma in kin zo soyawa ba zai ɗauki lokaci sosai kafin ya soyu haki cire a cikin mai ba. Ko man ki kin bari ko wutan ki kin bar shi high, wannan ba zai ƙona miki cincin ba, kuma cikin shi zai soyu. Shi yasa nake son so wannan, nake son yanka cincin ina ƙanana. So bayan wannan box shape ɗin, zaki iya yin wa'annan dogayen masu kama da taliyan. Ga yadda ake yi: kawai in kika raba dough ki kashi biyu, sai ki yayyanka shi kamar haka yanda na yi. Bayan kin yayyanka, sai ki tattaɓe su, sai ya zama Yayi kalan taliya kamar haka. Idan kika gama, amma sun kakkama juna, za ki iya rarraba su ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya haka. In still suna kama juna, za ki iya samun fulawa sai ki ɗan yaryaɗa, sai ki samu ki ajiye shi a gefe. So a nan kuma za mu zo mu soya cincin namu ne. Da farko dai, in za ki soya cincin, kina buƙatan fry pan mai faɗi, saboda me? Cincin ɗin ya samu space. In kika sa cincin a cikin mai, kamar yadda kuka ga yadda na zuba nawa, cincin naki zai kumbura. Sannan kuma na biyu, ba za ki sa cincin da yawa a cikin mai ba, za ki sa shi daidai daidai ne. Bayan kin zuba cincin naki a cikin mai kuma, kar ki garwaya shi a take. In kika ce ki garwaya shi a take, za ki ɓata, either ya faffashe ko kuma ya sha mai, ko kuma ki ga shape ɗin yayi losing shape. In kika zuba, ki bar shi ya taso saman mai da kanshi kamar yadda nawa ya taso. Bayan ya taso saman man ma, ki bar shi, in dai har ba wai kin ga ya fara brown brown ba ne, ki bar shi kamar tsawon minti 2 zuwa 3 ya soyu da kanshi. Kafin nan sai ki sa spoon naki, sai ki jujjuya shi. Bayan kin juya ma kuma, ba wai juyawa sosai ba, har sai ya zama brown kamar yadda kuke gani, sai ki ta jujjuya shi, ki ta jujjuya shi, kafin kuma sai ki sauke. Wannan spaghetti cincin ɗin shi ma dai same method, haka zaki bi ki soya. Kawai shi in kin zo juya shi, ba za ki yi using force kamar yadda kika yi wancan ko kuma ki anyhow ba. In kika yi shi anyhow, zai iya kakkaryewa. So kamar yadda kuke gani, a hankali nake juya nawa spaghetti cincin ɗin. So kuma in ku zo juya naku, ku yi shi a hankali in har kin san kin yi wannan style ɗin kenan. Gaskiya ni in ina suyan cincin bana rage mishi wuta, saboda in kika fara suya on high speed, on high heat, sorry, kika zo kika rage wutan ki ya zama low, zai zama ya canja temperature wannan mai ɗin, sai ya sa wannan cincin naki ya sha mai. So shi yasa in har kin fara suyan cincin da wutan ki a high, ki ƙarasa shi a high. In kin fara da low kuma, zaki iya ci gaba a haka. Amma in dai a low heat kike suyan cincin, in kika kwashe na farko, zaki bar man sai ya ƙara ɗaukan zafi kafin ki zuba na biyu. Ba kina kwashe zaki sa na biyu ba, wannan na biyu in kika zuba a take zai sha mai. Amma in har wutan ki kuma yana sama ne, ba wai kin kai wutan ƙasa ƙasa ba, zaki iya kawai kina kwashewa sai ki zuba wani cincin ɗin. To jama'a, sallan nan fa dole mu tashi kan yan uwa da abokan arziki. Da Allah ku duba wannan cincin ɗin. Da fatan dai kun ji daɗin kallon wannan bidiyon, kuma da fatan za ku gwada recipe nan. Fi amanillah. Kar ku manta ku yi liking, ku yi commenting, sannan ku yi subscribing ma channel ɗina.